Sauraro, da fatan an wayi gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa kafofin yaɗa labarai a ƙasar China sun ce wani kumbon da aka harba zuwa duniyar wata ya sauka a ɓangaren watan da ba a taɓa zuwa ba. Wasu manyan jami'an Isra'ila sun yi barazanar ficewa daga gwamnatin haɗin gwiwa idan Firayim Minista Benjamin Netanyahu ya amince da yarjejeniyar zaman lafiya da shugaba Biden ya gabatar. A Najeriya, gwamnatin ƙasar ta fara lallashin ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar da su mayar da wukar su kube dangane da yajin aikin sai baba ta gani da suka shirya farawa a duk faɗin ƙasar daga safiyar gobe Litinin.
Yaushe mutane 1,200,000 za su ce kawai a ba su kuɗin a shekara tiriliyan 9.5 idan ka haɗa albashinsu da kuɗaɗen sallama da wasu allowance allowance? Ai kaga haka ma hankali ba zai ɗauka ba.
To har yau dai a Najeriya za ku ji cewa ƙasar ta shirya tsaf domin karɓar bakuncin babban bikin baje kolin fasaha na duniya a karon farko a shekara mai zuwa.
Maimakon Najeriya ta rinka zuwa, sauran mutane daga ƙasashen duniya su zo Najeriya su yi baje kolin su. Wannan zai ba da dama masu kere-keren fasahar zamani na Najeriya su tallata abubuwan da suka kera.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu sauran rahotannin, sai na fara karanto labaran duniya. Kafofin yaɗa labarai a ƙasar China sun ce wani kumbon da aka harba zuwa duniyar wata ya sauka a ɓangaren watan da ba a taɓa kaiwa ba, kuma zai ɗebo samfuran duwatsu da za a gudanar da bincike a kansu. An ce kumbon mara matuki mai suna Chang'e 6 wanda aka harba a farkon watan Mayu ya sauka a wani yanki da ke ɓangaren kudancin duniyar wata.
The reason scientists are very excited is
Wakilin BBC ta ce abin da ya sa masana kimiyya ke farin ciki shine za su sami damar nazarin waɗannan duwatsu wanda babu wanda ya taɓa ganin irinsu. Ministan tsaron ƙasar China Dong Jun ya ce Beijing a shirye take da ɗauki ƙwararan matakai wurin daƙile yunƙurin samun 'yancin kan Taiwan. Da yake magana a wani taron tsaro na shekara-shekara a Singapore, ya ce 'yan aware da sojojin ƙasashen waje da ke tsibirin suna kawo cikas a ƙoƙarin da China ke yi na neman sake haɗewa da Taiwan cikin lumana. Admiral Dong ya ce ya zama dole a ƙara mu'amala da Amurka saboda bambance-bambancen da ke tsakanin sojojin ƙasashen biyu. Kalaman nasu dai na zuwa ne bayan tattaunawa da sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin a baya-bayan nan. Wasu ministocin Isra'ila biyu masu tsatsauran ra'ayi sun yi barazanar ficewa daga gwamnatin haɗin gwiwar ƙasar idan har Benjamin Netanyahu ya amince da ta yin sabuwar yarjejeniyar zaman lafiya da shugaba Biden na Amurka ya gabatar.
The proposals announced by Joe Biden have been backed by the Israeli
Wakilin BBC ya ce yarjejeniyar da Mr. Biden ya sanar ta samu karɓuwa daga ɓangaren 'yan adawa a Isra'ila da ƙasashe masu shiga tsakani. Amma ministan tsaron Isra'ila Itamar Ben Gvir ya ce duk wata yarjejeniya da ta haifar da tsagaita wuta kafin a ruguza Hamas to wata nasara ce ga ta'addanci. Yayin da shi kuma ministan kuɗi Bezalel Smotrich ya ce yana adawa da duk wani matakin sasantawa muddin ba a kawar da Hamas ba. To labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Dubbayan Isra'ila ne ɗauke da tutoci suka halara a birnin Tel Aviv da yammacin ranar Asabar domin yin kira ga gwamnatinsu da ta amince da sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta da shugaba Biden ya gabatar. Hotunan bidiyo a shafukan sada zumunta sun nuna yadda 'yan sanda da ke kan dawakai suka tarwatsa masu zanga-zangar. Wasu sun shaida manema labarai cewa suna fargabar Firayim Minista Benjamin Netanyahu na iya yin watsi da yarjejeniyar. Wata ƙungiya da ke fafutukar ganin an dawo da mutanen Isra'ila da Hamas ta yi garkuwa da su ta yi gargaɗin cewa irin wannan matakin zai iya jefa rayuwar mutanen cikin haɗari. Zakaran wasan tennis na duniya Novak Djokovic ya fafata na tsawon sa'o'i 4.5 kafin ya iya doke Lorenzo Musetti a zagaye na uku a gasar French Open.
About a third of the 15,000 crowd were still in position.
Wakilin BBC ya ce kusan kashi ɗaya cikin uku na 'yan kallo 15,000 ne suka rage a filin wasan a lokacin da aka fara zagaye na ƙarshe da misalin ƙarfe 2:30 na dare. Kuma sun ga yadda Djokovic, wanda ya girmi Musetti da shekara 15, ya yi nasara da ci 7-5, 6-7, 2-6, 6-3, 6-0. Da wannan nasarar Djokovic ya kamo tarihin da Roger Federer ya kafa na nasarori guda 369 a wasannin Grand Slam. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Wasu manyan jami'an gwamnatin haɗin gwiwa na Isra'ila sun yi barazanar ficewa idan Firayim Minista Benjamin Netanyahu ya amince da yarjejeniyar zaman lafiya da shugaba Biden ya gabatar. Mr. Biden ne ya gabatar da yarjejeniyar a ranar Juma'a da ta gabata, wadda ta ƙunshi mataki uku, ciki har da tsagaita buɗe wuta a Gaza da sakin sauran mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Yarjejeniyar zaman lafiyar da shugaba Biden ya sanar ta samu goyon bayan 'yan hamayya a ƙasar Isra'ila da ƙasashe masu shiga tsakani. Hatta ƙungiyar Hamas ta ce za ta amince da yarjejeniyar idan ita ma Isra'ila ta yi hakan. Sai dai wasu manyan kusoshi masu ra'ayin riƙau a gwamnatin Prime Minister Benjamin Netanyahu sun fito fili ƙarara sun nuna rashin amincewarsu da yarjejeniyar. Ministan tsaron ƙasar Itamar Ben-Gvir ya ce duk wata yarjejeniya da ta haifar da tsagaita buɗe wuta kafin a murƙushe Hamas to za ta zama nasara ga ta'addanci. Shi ma ministan kuɗin ƙasar Bezalel Smotrich ya ce yana adawa da duk wani mataki na sasantawa muddin ba a kawar da Hamas ba. Dukkaninsu dai sun yi barazanar janyewa tare da ruguza gwamnatin haɗin gwiwar idan Mr. Netanyahu ya kawo cikas. Sai dai ɗaya daga cikin 'yan siyasa 'yan hamayya masu ƙarfin faɗa aji a ƙasar, Yair Lapid, ya yi tayin marawa Prime Minister baya idan ya amince da yarjejeniyar. Ya ce idan jam'iyyun siyasar masu tsatsauran ra'ayi sun janye daga gwamnatin haɗakar, jam'iyyarsa a shirye take ta maye gurbinsu.
To a gaida Raliya Zubairu. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta fara lallashin ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar da su mayar da wukar su kube dangane da yajin aikin sai baba ta gani da suka shirya farawa a duk faɗin ƙasar daga safiyar gobe Litinin. Gwamnatin Najeriya dai ta buƙaci ƙungiyoyin ƙwadagon da su yi la'akari da irin gaggan matsalolin da ke gabanta da gwamnatocin jihohin ƙasar da kamfanoni masu zaman kansu, su sauya tunani don a koma teburin shawara ta yadda za a cimma takamammiyar matsaya. Muhammad Idris, ministan watsa labarai na ƙasar, ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Idan ka tuna, tun daga watan Janairu ne aka kafa wato wani kwamiti. Kwamiti ne na ɓangare guda uku. Akwai ɓangaren gwamnati, wato gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da na local government. Akwai wani ɓangare guda kuma na 'yan kasuwa ko kuma masu zaman kansu. Akwai kuma ɓangare guda na ma'aikata ko kuma kwadago. To guda uku duka suna ta aiki. Kowane ɓangare ya kawo mutum 12, an zo an zauna bisa tebur ana ta magana. Kawowa yau sun yi mitin, mitin ya kai kashi 7. Banda mitin mitin da aka yi a bangarori guda shida na ƙasar nan. To so uku kenan ita ƙungiyar kwadago tana ficewa daga wannan mitin din. Kullum sai a lallashe su a ce masu dawo su saboda ana maganar Najeriya ne. To wannan karo na uku ba su ma ji komai ba, kawai duk da aka ta masu magana sai suka fice abin su. Abin da kuma yasa suka fice shine gwamnati da ita wato ƙungiyar ma'aikatu masu zaman kansu sun kawo shawarar cewa a biya albashi mafi kankanci wato na 60,000, wato an kusan linka kenan. In ka tuna 30,000 ne da gwamnati ke badawa. Su kuma suka ce su ba su yadda ba, wai suna neman kuɗi mafi kankanci na 494,000, 6,000 ne kacal babu akan rabin miliyan. To kaga ai wannan abun yana da ɗan wuyan sha'ani.
To amma su ƙungiyoyin tarayya da gwamnatocin jihohi za su iya biyan waɗannan kuɗaɗe da suke nema.
To Malam Abdulsalam, kuɗin biyan ma'aikata ne kawai gwamnati ta zo ta yi? Ba ka ganin akwai kiwon lafiya da ya kamata a kula da shi? Ba ka ganin ya kamata a gina tituna? Ba ka ganin ya kamata a gyara makarantu kuma a biya ma'aikatan tsaro su je su tsare mu daga halin da muke ci da wannan miyagun mutane? Ai ita gwamnatin tarayya ba an yi ta ba ne kawai don ta biya albashi. An yi ta ne don ta biya albashi kuma ta yi wa'annan abubuwa. Yaushe mutane miliyan 1.200 za su ce kawai a ba su kuɗin a shekara tiriliyan 9.5 idan ka haɗa albashinsu da kuɗaɗen sallama da wasu allowance allowance? Ai kaga haka ma hankali ba zai ɗauka ba. Na biyu kuma, shin idan aka ce ma a ba da wannan kuɗin, to kaga kenan masu aikin zaman kansu, wato kamar mutanen da ke private, ta yaya za su yi? Yanzu ma suna cikin wani hali na ƙaƙanika yi. Kuma idan aka ce a tafi a haka, lalle mutane da yawa za su ƙara rasa ayyukansu.
'Yan kwadagon kuma suna zargin gwamnati da rashin mutunta alkawarin da aka yi da su.
To duka dai alkawali an yi, an kawo matsaya matsaya har guda 14 a wancan zama da aka yi a watan Oktoban da ta shuɗe, kuma duka ɗaya bayan ɗaya an cika wannan alkawula. Abin da kuma ba a cika ba gaba ɗaya, wanda bai yiwuwa ne a cika shi nan take. Misali abubuwan da aka ce za a je a sau na maganan wato bas bas, kuma wannan ɗin ma ai gashi na ana hanyar cikawa.
Akwai kuma maganar soke ƙarin farashin wutar lantarki da suke buƙaci a yi.
Kashi 15 shafa masu samun ƙarancin wuta na awa 20 a kowace rana. Su ne aka ƙara masu kuɗaɗe da kuma masana'antu da manyan ma'aikatu wanda ake ganin za su iya biya, wanda ake ganin kuma idan har aka ba su wutar lantarki nan na awa 20, to kaga ba sai su riƙa zuwa suna so gas ba na diesel, wanda kuma koya ka bi ya fi wannan kuɗin tsada. Ana ganin kamar an rage masu ne, kuma kuɗin da aka samu za a sake maidawa cikin wannan aiki domin a samar da wutar lantarki wanda ya fi kowane inganci a ƙasar nan. Dalili kenan. To kaga ake
Wato bai shafi mai ƙaramin ƙarfi ba kenan.
A bai shafi mai ƙaramin ƙarfi ba.
Yanzu jama'ar Najeriya sun zura ido su gaya gwamnatin tarayya za ta shawo kan wannan yunkuri na fara yajin aiki da 'yan kwadago za su yi daga gobe Litinin.
To kullum dai abin da muke ce masu shi ne dai a yi haƙuri, su duba wannan al'amari, su yi haƙuri, su dawo kan tebur a ci gaba da wannan tattaunawa da su har a kai ga matsaya.
Muhammad Idris kenan, ministan watsa labarai na Najeriya. To har ila yau dai muna Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta kulla yarjejeniyar karɓar bakuncin babban bikin baje kolin fasaha ta duniya a karon farko a ƙasar a shekara mai zuwa, wato 2025. An kulla yarjejeniyar ce dai ta hanyar hukumar bunƙasa fasahar sadarwa ta Najeriya, wato NITDA, da kamfanin da ke ɗaukar nauyin shirya irin wannan baje koli a duk shekara a birnin Dubai na haɗaɗɗiyar daular Larabawa, wadda aka fi sani a taƙaice da suna GITEX. Kashifu Inuwa, shugaban hukumar bunƙasa fasahar sadarwa ta Najeriya wato NITDA, ya yi ƙarin bayani game da wannan batu a hiransa da Haruna Ibrahim Kakangi.
Kamar dai sama da shekara 10 Najeriya tana zuwa wannan baje koli da ake yi a Dubai. Kawai shekara ta 2023 ne Najeriya ba ta je ba. Sannan a shekara ta 2023 su daga Dubai suka zo nan Morocco, Marrakesh, suka yi organizing wannan baje koli. Lokacin da suka zo, a cikin shirinsu suna tsammanin kamar mutum 15,000, but suka samu mutum 30,000 suka zo. So wannan shekarar kuma gashi sun samu sama da mutane 70,000 da suka zo wannan conference. So shi amfanin irin zuwa wannan baje koli, za ka haɗu da mutane daga ƙasashe daban-daban, za ka ƙari da yadda suke abubuwansu a ƙasashensu, za ka haɗu da waɗanda kuma suke sa hannun jari, sannan kuma za ka samu abin nan da ake cewa experience, the feeling na latest technologies.
To kamar a lokutan baya da Najeriya ta je shekarun baya kenan, waɗanne abubuwa ta je ta baje koli a can?
Mun kai yawanci masu startup ɗinmu sun yi baje koli, sun yi participate a gas.
Wato kamar mutane kenan waɗanda suka fara harkar abin da ya shafi fasaha ta ƙere-ƙere kenan.
Yawwa, waɗanda suka fara harkar fasaha ta kere-kere. So ba yanzu muna so a maimakon Najeriya ta rinka zuwa, sauran mutane daga ƙasashen duniya su zo Najeriya su yi baje kolin su. Wannan zai ba da dama masu kere-keren fasahar zamani na Najeriya su tallata abubuwan da suka kera su ƙasashen duniya. To daga nan ne za ka ga har an samu wasu ƙasashen sun ga abin ya musu, su ɗauka su tafi da su ƙasarsu.
To kana ganin Najeriya misali ta yi ƙarfi ko tana da ci gaban da za ta ɗauki nauyi na wannan baje koli, ganin cewa ana yi ne dama asali a manyan wurare ƙasashen da suka ci gaba kamar irin su haɗaɗɗiyar daular Larabawa da ake a Dubai?
Gashi an yi a Morocco. In ka duba, in ƙarfin tattalin arziki ne, Najeriya ta fi Morocco. In yawan masu fasahar zamani ne, Najeriya ta fi Morocco. Kuma shi wannan abu ne wanda na kamfanoni masu zaman kansu ne za su haɗa su yi. So gwamnati za ta ba su abin da ake kira enabling environment policy ɗin da za su zo su yi.
Kashifu Inuwa kenan, shugaban hukumar bunƙasa fasahar sadarwa ta Najeriya wato NITDA. To yanzu kuma ga wata sanarwa.
A ranar 15 ga watan Yunin 2024, sashen Hausa na BBC zai sake ba ku damar shiga a fafata da ku.
A gasar rubutun ƙagaggu kuma gajerun labarai ta mata zalla ta BBC Hausa, wato Hikayata ta shekarar 2024. Wannan ne dai karo na tara na gasar, kuma kamar yadda aka saba za a rubuta labaran ne da daidaitacciyar Hausa. Kowace mace mai shekara 18 zuwa 35 na da damar shiga wannan gasa. To sai dai waɗanda suka samu yin nasarar zama na ɗaya da na biyu da na uku a baya ba su da damar sake shiga gasar. Za dai mu wallafa cikakkun bayanai dangane da yadda za a shiga gasar a shafinmu na bbchausa.com a lokacin da za a buɗe gasar da misalin ƙarfe 12 agogon GMT na ranar Asabar 15 ga watan Yunin 2024. Da fatan za ku fara shirin shiga gasar.
To madalla, sai a hanzarta domin samun damar shiga wannan gasa. To koyar da ilimi na ƙirƙirarriyar basira wato AI a makarantun firamare da sakandare shine wani batu da ya kasance kan gaba a wani taro da aka gudanar a kwanan baya game da matakan da za a bi wajen bunƙasa harkar ilimi wanda aka gudanar a Birtaniya. Daga Najeriya, kwamishinonin ilimi na jihohin Kano da Jigawa na daga cikin mutanen da suka halarci wannan taron. To a madadin filinmu na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu, za mu kawo muku tattaunawa ta musamman da Ibrahim Mijin Yawa ya da waɗannan kwamishinoni a lokacin da suka kai ziyara a ofishinmu na London bayan kammala taron.
Barkanku da warhaka, bari mu fara da kwamishinan ilimi na jihar Kano, ko za ka gabatar da kanka?
To, bismillahir rahmanir rahim. A sunana Umar Haruna Muhammad Doguwa, ni ne kwamishinan ilimi na jihar Kano.
Assalamu alaikum jama'a, suna da Dr. Lawan Yunusa Danzuma, kwamishinan ilimi matakin farko na jihar Jigawa.
To sai kuma masu tallafawa harkar ilimi, za mu so ka gabatar da kanka, dakta, da kuma ƙungiyar da kake wakilta.
Sunana Mika'ilu Ibrahim, ina aiki da sashen kawo a ci gaban ƙasa da ƙasa na ofishin jakadancin ƙasar Birtaniya da ke Abuja a Najeriya.
Kwamishinan ilimi na jihar Kano, Honorable Doguwa, kamar a taƙaice menene kawo da farko?
To, da farko dai wannan taro ne wanda manyan ƙasashen duniya suka shirya, kuma an yi taron ne a Westminster a wani conference na sarauniyar Ingila. Kuma abubuwan da aka tattauna a gurin nan ya shafi da irin matsaloli da suka shafi makarantu, a musamman a jihohinmu na Najeriya kuma na arewacin Najeriya. An tattauna akan abubuwa da dama ƙwarai da gaske, amma muhimmi shine abin da Bature ke cewa artificial intelligence, wato yaya za a canza karatu ya koma da irin su kwamfuta don a riƙa nuna wa yara abubuwan da za su iya ganewa, kuma ya zama to karatun yana sauka ƙasa sosai. Da mu da Jigawa, na jin da Kaduna, akwai ƙungiyoyi da suke ganin sun gamsu da yadda muke gudanar da abubuwan mai zuwa yanzu. Kusan su ne suka ɗauki nauyin wannan zuwan namu, suka gayyato mu a madadin gwamnatin ƙasar Birtaniya, kuma gwamnatin ƙasar Birtaniya ta amince da cewa ya kamata gayyato mu ɗin.
To idan na koma wajenka, kwamishinan ilimi na jihar Jigawa, kwamishinan ilimi na jihar Kano ya yi maganar, Honorable Dogo ya maganar artificial intelligence, ɗaya daga cikin abubuwan da wato ko za ku tafi da shi ko kuma kuka ƙara da shi. Ta yaya za a aiwatar da wannan artificial intelligence a kamar a jihohin mu kamar na Kano da Jigawa, tunda ana maganar yara ma ba sa zuwa makaranta, babu kayan aiki, ɗakunan karatu babu su, harkar da ilimin bata wato zaune da gindinta sosai ba, akwai tarin matsaloli. Ta yaya kake ganin wannan abin zai yiwu misali a Jigawa?
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗi gaskiya ne, shi harkar ilimi abu ne da yake samun canji da ta goma shi kusan kowace rana idan garin Allah ya waye. Saboda haka nake ganin cewar da daɗi ba daɗi, jihohin mu na arewa ba za su bari a bar su a baya akan wannan al'amari na aiki da inji ne mai ƙwaƙwalwa, na'ura, ba ma kwamfuta ba, shi kansa artificial intelligence da ake faɗi, wato wani sabon ilimi ne shi kansa a cikin ilimin kwamfuta mai ƙwaƙwalwa din. To a yanzu dai kusan yawanci jihohin mu gaba ɗaya kowa ya san kwamfuta, kuma kowa ya san da zai amfani da ita da gwargwado, musamman yaran da suke ƙauyuka, domin duk mutumin da ya mallaki wayar hannu.
Akwai kwamfutocin yanzu haka?
Allah ya ma akwai su sosai Akwai su a makarantun gwamnati.
A makarantun gwamnati? Kuma yara ana bawa yara su sarrafa su?
Ƙwarai da gaske sosai, musamman makarantun mu na sciences da senior makarantun senior secondary schools duk suna da kwamfutoci.
Kuma suna ɗan injina ƙanana da suke tadawa ake samun wuta wani lokaci, wasu ma akwai sola da aka samu su. Amma ba lallai a ce kowanne yaro sai ya samu damar yin amfani da kwamfuta a lokacin da suna amfani da ita, domin tsara aji ake, lokaci kaza waɗannan su shiga, lokaci kaza waɗannan shiga, lokaci kaza waɗannan shiga. Kuma da haka din ake tafiya, babu daɗi da daɗi ba daɗi, ana samun 'yan malaman da suke ɗan koyar musu da gurgurdu, kuma ana yin amfani. To saboda haka shi ma wannan artificial intelligence da ya zo, lallai ne sai jihohinmu sun tashi sai sun ga ya za a yi su shiga cikin jerin gwanan ƙasashe da al'ummar da take cin gajiyar wannan sabon technology. Musamman kamar Jigawa dama mu tun asali sama da shekara 20 muna da abin da ake kira ICT policy. Tun lokacin tsohon gwamna Ibrahim Saminu Turaki muka kaddamar da aiki da kwamfuta mai na'ura, har muna makarantar ta informatics ta Kazaure, wadda ita ma Kano suna da tasu. To wannan ta taimaka gaskiya wajen horon yara da ilimantar da su akan harkar kwamfuta sosai. Ana iya bakin ƙoƙari. So ba zai iya ka ce dama za ka samu abin 100% ba, amma dai kuma wannan ba zai hana abin da ya zo na zamani shi ma a shiga cikinsa ba don tunanin cewa ba za a iya ba.
Honorable Doguwa, kwamishinan ilimi na jihar Kano, ina dawo wajenka. Ana maganar yanzu haka Kano ma kamar an akwai matsala ta yaran da ba sa zuwa makaranta. Baya ga wasu matsaloli irin su rashin kayan aiki, rashin littattafai, wasu ajin ma zaka shiga zaka ga ba kujeru, ba allo da dai sauransu. Malaman ma kamar ba masu inganci. Shin anya ba za a ce an yi riga malam masallaci ba wajen kawo wannan harka ta AI ko kuma in ce ƙirƙirar basira bayan ba a gama warware irin waɗannan ƙananan matsaloli ba?
Mu a Kano, gwamnati da muka karɓa ta yi wa harkar ilimin ragarga ƙwarai da gaske. Mun samu cewar, misali zan baka.
Watakila dai wannan ra'ayinku ne na
Misali zan baka.
Gwamnatinku.
Misali zan baka. Mun samu kamar cewar muna da zone guda uku a jihar Kano. Akwai Kano North, akwai Kano South, akwai Central. A Kano North kawai mun samu akwai makarantu sama da 400 waɗanda malami daidai ne a kowane aji a kowace makaranta. Shine malami, shine headmaster, shine komai da komai. Kuma mun samu akwai a makarantu a waɗansu mara ƙaramar kuma Dawakin Tofa, ƙaramar kuma da shi tsohon gwamnan ya fito, a kusan da ɗalibai 5,000 zuwa 6,000, amma za ka samu babu toilet a makaranta. Mun samu muna da yara sama da miliyan 7 a makarantu. To mun yi ƙididdiga wajen miliyan 4 duka a ƙasa suke zaune. Duka wannan matsalar tana nan, gaskiya ne kamar da ka faɗe ta. Kuma wannan abin da kake faɗa da aka zo aka tattauna a gurin mutane ba a yi shiru ba, domin akwai wata tsohuwar ministar ilimi ta Najeriya, tsohuwar mataimakiyar babban bankin duniya, Dr. Obi, wacce ta gabatar da wata mukala. A cikin mukala tana cewa a binciken da suka yi sun gano cewar yara 9 daga cikin yara 10 a sub-Saharan Afirka ba sa iya karanta lambobi. Ma'ana in ka ba su numeracy ba sa iya karanta. Kuma shi a tsarin karatu lamba ta fi sauƙin iyawa fiye da karatu na kalmomi. Amma sun gano cewa mutum 9 daga cikin mutum 10 ba sa iya karantawa a sub-Saharan Afirka. To duk da wannan yanayin da ake ciki kamar yadda yake faɗa, to kuma ba za ka zo ka ce kuma ka ringuma su kuma waɗanda suka kallaci wannan taron ba su tura wannan ɓangaren a gefe ba. Ma'ana ba za ka zo ka ce kana so ka ciyar da ilimi gaba a Kano kana kallon sa yadda ake kallon sa a London ba, ko kana kallon sa kamar yadda ake kallon sa a Germany ba, ko kana kallon sa kamar yadda ake kallon sa a America ba. A dama akwai bambancin cewa su sun riga sun yi gaba a wannan harkar, su ne ma da su ake yin koyi a game za a yi. Amma wani ko ba zai sa kai kuma ka ce kai kuma ba za ka yi wannan tsarin ba, dole kai ma za ka yi naka. Su ma kuma ƙasashen duniyan manya suna tunanin cewar ta yaya za su ƙara taimakawa domin a ƙara ɗagowa a to a zo a yi daidai a irin wannan yanayin. Ko mun tuntuɓi manyan mutane wanda aka san su a duniya akan harkar ilimi, kuma sun ba mu tabbaci cewa da ni da shi bayan mun kuma mu yi magana da su, za su iya shirya tsari ko su zo ko a zo ta yadda za su haɗa mu da waɗansu manyan mutane da suke da influence a duniya don samun abubuwan da za a yi domin a taimaka jihohinmu ta ɓangaren ilimi. Wani ya daga cikin nasarar da muka yi ƙwarai da gaske, kuma sun aminta da wannan abun, musamman da suka je yadda abubuwan suka yi. Kuma su irin su kamar su FCDO Development Partners ɗinmu da muke kullum tare da su, wanda su suke zaune a can ƙasar, sun san me ake yi, suna kallon me ake yi, kuma sun ga me muke yi yanzu da aka zo a gwamnatin, kuma sun san me aka baro a baya. Saboda su kansu sun gamsu da irin abubuwan da ake. Ina ganin shi ma dalilin sa suka ware maƙudan kuɗaɗe domin ɗauko irin mu don mu zo mu ga wannan program ɗin kuma bayyana irin wannan halayen namu da kuma halin da ƙasar mu take ciki.
To idan na dawo wajenka Dr. Mikailu, ka ji duka bayanan da suka yi da kuma inda ake hange yanzu. Wani irin gudunmuwa za ku bayar wajen ganin cewa wannan abu ya tabbata kamar a jihohin Kano da Jigawa?
Mu a ɓangaren mu na masu ba da tallafi domin a ga cewa aikin ilimi ya inganta, muna kallon wannan ta huska uku. Na farko, a tabbata cewa an samar da dama ta samun ilimi, ya zama cewa ɗalibai sun shiga makaranta ko ƙaƙa ne. Na biyu, ya zama cewa in sun shiga makaranta kuma ba wai kawai sun shiga ba ne da sunan su je makaranta a ce sun zo ba, a'a, suna koyon karatun da ake son Su koya. Sannan na uku da muka dibi shine akwai daidaito wajen bayar da ilimin. Kada dan cewa ɗalibai na zuwa makaranta, amma in aka duba sai aka cewa a'a, ai maza kawai ne ke zuwa babu 'yan mata, ko kuma 'yan mata kawai ne ke zuwa babu maza, ko kuma a ga cewa kila ɗalibai masu naƙasa ba su zuwa makaranta, su an mai da su gefe, ko wani ɓangare na al'umma. So muna diba waɗannan abubuwan guda uku. Na farko shine samun damar ilimin, na biyu shine ingantuwar ilimin, wato quality nashi, sannan kuma da daidaito na ilimin, shine equity nashi. So kuma waɗannan jihohin na Jigawa da Kano da ma Kaduna ba baƙi ba ne gare mu a ofishin jakadanci na Ingila, saboda mun yi akalla yanzu shekara 20 muna aiki da su, muna tallafa ma waɗannan ɓangarorin. Kuma muna ganin bambanci yanda shekara bayan shekara ake samun sauyi na yanda su shugabanni ake fahimtar juna ta ɓangaren aiki. So babban taimakon da muke yi shine irin wannan damar ta a haɗa su shugabanni masu ayyukan ilimi a ƙasashenmu da kuma wasu shugabanni ire-irensu na duniya waɗanda suka fi su, domin a samar da dama ta koyo don inganta ilimin. Yanzu haka akwai program da muke kira PLAN, Partnership for Learning for All in Nigeria's Education. Wannan shirin yana tallafawa ne domin a tabbata cewa ɗalibai idan suka shiga makaranta daga aji 1 zuwa 3 akalla sun iya karatu da rubutu. So wannan aikin da muke yi, mu tabbata cewa an yi littattafan da suka dace, an koyar da malamai da suka dace, an shigo da al'umma cikin aikin. Muna ganin bambanci sosai ta yadda yanzu a wasu makarantun ne a cikin waɗannan jihohin na Kano da Kaduna da Jigawa, muna ganin ma ɗalibai tun suna aji 2 sai mu ga suna iya koyon karatu. Kuma gaskiya alhamdulillah, irin ƙwarin gwiwa da muke samu da goyon baya na jihohin, to sai dai san barka.
Honorable Commissioner na jihar Kano, idan na dawo wajenka daga ƙarshe, za mu so mu ji a wani matsayi yanzu ilimi yake a jihar Kano.
To, matsayin da ilimi ke a jihar Kano har yanzu ba za mu iya cewa mun fita ba tukunna. Domin dai kamar yadda ga maka waɗancan matsalolin da yawancin ma waɗanda baka sani ba ko kuma ba sa nan ban faɗa ba, a matsalolin yawancin suna nan har yanzu. Amma dai godiyar kawai da zan yi ga Allah shi da Allah ya kawo mana wannan gwamnan Alhaji Abba Kabir Yusuf da yake ta yin ƙoƙari don ganin cewar an canza wannan karatun. Ɗaya daga cikin ƙoƙarin da yake shine ya ware maƙudan kuɗaɗe a budget, ma'ana kasafin kuɗi na shekara. Ka san shi tsarin kasafin kuɗi, abin da UNESCO ta yarda da shi shine kada wata jiha ko ƙasa ta yanke ƙasa da kashi 25% na kasafin kuɗin ta akan ilimi. To mu a wannan shekarar mun ware kashi 30 na kasafin kuɗin mu akan harkar ilimi. Sannan kuma iya zuwa yanzu, saboda ƙarancin malamai da na gaya maka, kwanan nan za a ba da takarda ta ɗaukar aiki ma malamai kusan guda 10,000. Za a gina blocks na azuzuwa kusan guda 1,000 kai tsaye wannan shekarar. Za a ba da kujeru saboda ƙarancin gurin zama wajen waɗanda su ɗauki ɗalibai kusan miliyan 1. An gyara makarantu kusan 120 ya zuwa yanzu, da dai abubuwa da dama.
To idan na dawo wajenka, kwamishinan ilimi na jihar Jigawa, a wani matsayi ilimi yake ciki yanzu a jihar Jigawa, sannan kuma kamar menene hasashen ku?
Kusan kowa yana ba da irin goyon baya da gudunmuwar da ya kamata ba a harkar ilimi. Ko a yanzu, well, misali muka mu Jigawa yanzu muka ma'aikata biyu ce: akwai ma'aikatar ilimi mai zurfi, shine higher education, akwai kwamishinan ta, akwai kuma ma'aikatar ilimi matakin farko, shine a basic education inda kike na yanzu. To amma alhamdulillah na san kowace, na san me yake gudana tun tare muke zama a kawo su ana kai abubuwan da su shafi harkar ilimi. A tun muka zo office har zuwa yau mu taɓa kai mai girma gwamna buƙata akan harkar aiki na ilimi a ɓangaren mu ba. An mayar mana mushi baya, yana ba mu dama, yana sahale mana, ya ba da approval. Saboda haka a yanzu daga lokacin kafin mu tafi wannan tafiyar bai sati 2 zuwa 3 ba zuwa yanzu, akalla mun ba da ayyuka da gyare-gyaren makarantu da ginin sabbin makarantu da kujeru da za a sa a makarantu da littattafai da za a sa a makarantu da ginin tsangaya su da muka bayar, akalla kuɗi ya kusan naira biliyan 5. Amma tun da investment da ya shafi harkar ilimi, kana magana zancen makaranta sama da 3,600 a Jigawa kaɗai kawai, wannan na primary da junior, makarantun junior kanana. Kana magana zancen yara ɗalibai sama da miliyan 1 da dubu ɗari biyu ko uku. Kana magana malam makaranta mutum wajen 19,000. Kana magana buƙatu ga sunan barkatai. To idan ka duba sai ka sha duk abin da gwamnati za ta kashe, idan ka je wata makarantar ka gani sai ka yi murna, ka yi daɗi, ka yi dariya. Amma in ka je wata makarantar gani sai ka yi kuka, saboda mai? Saboda yanayin yadda ake tafiya da harkar aiki. To wannan shine ake ta ga cewa za a samu daidaito wajen ganin cewar Allah ya ba mu dama an samu irin ci gaban da ake buƙata.
To a gaida Ibrahim Mijin Yawa da wannan tattaunawar. To ka amanta dai a koda yaushe za a iya sauraron shirye-shiryenmu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Kuma idan aka ziyarci shafin namu a halin yanzu a ga labaran da muka wallafa da suka hada da babban labarinmu da ke cewa tilastawa mutane su zauna a gida tamkar cin amanar ƙasa ce, in ji shugaba Tinubu. Ko labarin wasanni da ke cewa Barcelona tana son ta dawo da Joao Felix, Mourinho kuma zai koma Fenerbahce. Akwai labarin waiwaye yadda rashin naɗa sabbin jakadu da kuma Taken Najeriya. To duka duka da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu. A gaida Raliya Zubairu da ta shirya, sai kuma Lawal Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu yi ne lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.